بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه
ونستغفره
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan kafa ta Auladun Salihun. A darasinmu na baya, masu bibiyanmu, wancan darasin na baya wurin mahuwal iman, menene imani, wurin fassarar ne sai na ce menene musulunci, madadin in ce menene imani sai na ce menene musulunci. To masu bibiyanmu a yi haƙuri, subutan harshe ne, kuma an ga kuskure a gyara mana. Mako da ya gabata, in ba a manta ba, mun yi karatu a cikin wato tauhidi na 'yan aji biyu, muƙarrarar tauhid lissaffi thani al-ibtida'i. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu tashi fiƙihun da ke cikin wannan tauhidi na muƙarrarar tauhid lissaffi thani al-ibtida'i, maudu'i da ke magana akan al-istinja'u wal istijmar, wato tsarkin ruwa da tsarkin dutse. Malam ya ce su'al, tambaya, mal istinja'u, menene tsarkin ruwa? Jawab, amsa, al istinja'u, malam ya ce tsarkin ruwa, huwa izalatul kharij min as-sabilaini bil ma, shine gusar da abin da ke fita minas sabilaini, daga mafita biyu, bilma'i, da ruwa. Wa mal istijmaru, sai malam ya ce su'al, tambaya, wa mal istijmaru, menene tsarkin dutse? Jawab, amsa, wa huwa izalatul khariji minas sabilaini bil ahjari, shine gusar da abin da yake fita daga mafita biyu, bil ahjari, da duwatsu, aw bi kulli tahirin mubahin, ko da dukkan wani abu mai tsarki halastacce. Malam ya ce wal istijmaru, shi tsarkin dutse, yujzi'u anil istinja'i bil ma'i, yana isan ma tsarkin ruwa. Nan wurin an ce aw bi kulli ɗahirin mubahin, ko da dukkan wani abu mai tsarki halastacce. Kenan akwai abin da bai da tsarki ko ba halastacce ba wanda bai halatta a yi tsarkin dutse da shi ba, kamar misalin ƙashi da kashin dabba da makamantansu. Dukkan wani abu mai tsarki halastacce ya ƙunshi kamar dutse da irin wato takarda, in dai abu ne mai tsarki halastacce, to ya halatta za a yi amfani da shi wurin gusar da wato wannan najasa, kamar yadda malamai suka kawo, in dai mai tsarki ne halastacce. To tambaya ta gaba malam ya ce, ko kuma maudu'i na gaba, malam ya ce sifatul wudu, siffan alwala. Tunda yanzu an nuna maka yadda za ka yi tsarki, to yanzu bayan ka yi tsarki, to me kuma ya rage maka? Sauran alwala. Su'al, tambaya, kaifa ya tawadda'ul muslim, yaya musulmi zai yi alwala? Jawab, amsa, yahdurul ma, zai zo da ruwa, wa yaqulu bismillahi, zai ce bismillahi, wa yaghsilu kaffaihi, zai wanke tafukan hannayensa, thumma yatamadmadu, sannan ya kuskuren baki.
To a nan wurin gaban wasu ba sa bambanta tsakanin kuskuren baki da aswaki. Aswaki ana yin shi ne lokacin da wato ba a riga an shiga alwala ba, kafin a shiga alwala ake aswaki, ko kuma kai brush da wato abin nan ɗin goge baki, wato makilin kenan da brush, za ka yi shi ne kafin ka shiga alwala. Amma kuskuren baki ruwan ake sawa a baki a juya shi a zubar, amma ba za a sa yatsa ne ana tutturzawa a ce ana kuskuren baki ba. Wannan ba kuskuren baki sunan shi ba, wannan ana yin shi ne kafin a shiga alwala. Domin wannan bayanin dole a shigar da shi a mutane bayanin yadda alwala take. Kada mutum ya zo ya ce wai yana alwala yana sa yatsansa yana cuccuɗawa wai ce kuskuren baki. Wannan ba kuskuren baki ba ne, wannan yana wajen alwala ne, kafin a shiga alwala ake yin sa. Allah ya sa an fahimta. Wa yastanshiqu, bayan mutum ya yi wannan sai ya shaƙa ruwa. Wa yaghsilu wajhahu, kuma sai ya wanke fuskarsa. Tun daga inda gashi yake tsiro wa mutum zai fara wanke fuskarsa, ya faro daga nan ya zagayo haka ya wanke fuskarsa tun daga nan ko ina ana so daga nan haka duka a cuccuɗa a wanke wurin ƙwayan idon nan, nan ma a sa hannu a cuccuɗa a cuccuɗa, da wurin baki haka duka a samu a cuccuɗa, kar a bar wata lum'a. Wannan shine siffan alwala, ina fata an fahimta. Shine wa yaghsilu wajhahu, sai ya wanke fuskansa. Thumma yaghsilu yadayhi ila almirfaqaini, sannan sai ya wanke hannayensa zuwa gwiwan hannu. Shi ma nan an zo wanke hannaye zuwa gwiwan hannu, ana wanke hannun ana fara daga nan a kai ana juya hannun haka saboda ruwan ya game hannun gaba ɗaya, ya game hannun. Ina fata an fahimta. Yanda kai ma dama haka za ka yi ma hagu, kana cuɗawa haka, kana cuɗawa, kana cuɗawa, saboda kada ya zamanto an bar wata lum'a. Ana so a yi alwala mai tsafta. Sannan malam ya ce summa yamsahu ra'asahu, sannan ya shafi kansa, ma'a udhnaihi, tare da kunnuwansa. Shafan kai nan ma haka za a yi, wato za idan da damshin ruwa a hannun mutum zai, in akwai hula a kansa zai cire hulansa sai ya shafa, ya yi baya da shi, ya dawo da hannunsa. Zai fara daga matsirar gashinsa nan ya ja shi baya haka, sannan sai ya dawo da shi. Leman da ke hannunka in ya isa shi ma ba sai ka sake taɓa wani ruwan ba, sai ka taɓa kunnenka haka. Sai mutum ya amfani da wannan yatsan ya taɓa cikin kunnensa haka, sai ya amfani da wannan manyan manyan yatsu sai ya shafi bayan kunnensa. Sannan summa yaghsilu rijlaihi ilal ka'baini, sannan sai ya wanke ƙafafuwansa zuwa idan sawu. To abin da ake nufi da idan sawu, wato iya ƙarshen sawu, a wanke shi ma cuccuɗa. Duk inda ka sani tsakanin yatsu da yatsu nan ma za a sa yatsa a cuccuɗa. Wannan yatsan ake amfani da shi tsakanin yatsan ƙafa da yatsan ƙafa, wannan yatsan, saboda an rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana amfani da yatsansa yana cuccuɗa tsakanin yatsun ƙafansa. Akwai wani layi-layi da ke gefen ƙafa, shi ma za a sa ana cuccu. In ka zuba ruwan sai ka sa hannunka kana murzawa, kana mummurzawa, kana mummurzawa, sai ka sake biyo shi da ruwa ka cuccuɗa. Akwai wasu zane-zane da ke bayan ƙafa, abinda Bahaushe ke ce ma agara, shi ma wurin agaran nan ana so ka sa hannunka ka cuccuɗa, ka tabbatar ruwa ya shiga wurin. To wannan shine kayi alwala. Amma in tabbatin kwara ruwa ne kawai ba tare da cuccuɗawa ba, wannan ba sunan shi alwala ba, dan akwai yiwuwar a bar lum'a.
Allah ya sa mu dace. Sannan abin da na manta ban yi bayani ba shine wurin wanke tafukan hannu, shi ma dole a sa hannu, hannun dama ya cuɗa hannun dama, ya cuɗa hannun hagu, hannun hagu ya cuɗa hannun dama. Haka za a yi, hannun hagu ya cuɗa hannun dama, tsakanin yatsu da yatsu a tabbata an cuccuɗa su. Sannan shi dama shi kuma sai ya cuɗa hagu, haka tsakani a cuccuɗa a cuccuɗa, haka ake yi. Allah ya sa mu dace. Sai malam ya ce su'al tambaya, mal ashiya'u allati yantaqidu biha alwudu. To yanzu an koya wa mutum alwala, menene shine mal ashiya'u allati yantaqidu biha alwudu, menene abubuwan da alwala yake warwarewa da su? Sai malam ya ce jawab amsa, lil wudu'i nawaqidun, alwala tana da abubuwan da suke warware ta. Minha, daga cikinsu, albaulu, akwai fitsari. Duk lokacin da mutum ya ɗaura alwala sai ya fitsari, to alwala ta warware. Sannan na biyu alga'idu, bayan gida, shi ma yana karya alwala. Annaumu, sannan bacci. Baccin da ake nufi a nan wurin naumun saƙilun, domin akwai baccin kashe sun karkasu, kamar yadda mai Ishmawi ya kawo cewa akwai naumun kafifun, akwai kuma naumun ɗawilun saƙilun. Ya kakkawo su dai suna nan a kakkashe. Wato bacci wanda shike mai nauyi wanda mutum bai san halin da yake ciki ba, wannan automatic alwala ta kare. Sannan abu na huɗu, aklu lahmil ibili, cin naman raƙumi, shi ma yana karya alwala. To sai dai batun cin naman raƙumi ɗin nan, an tambayi babban malami da ake kira a Sheikh Salihu Usaimin, Allah ya ji kansa da gafara, aka tambaye shi to menene hukuncin cin naman da aka ce idan mutum ya ci naman raƙumi alwalansa ta warware? Amsan da ya bayar sai ya ce Allahu a'lam, ya ce Allah shine mafi sani. Al-ma'rufu inda aksarul fuqaha, ya ce abin da aka fi sani a wurin mafi yawancin malaman fiqihu annahu ta'abbudi, yin alwala dan mutum ya ci naman, wato sake alwala dan mutum ya ci naman raƙumi, wannan ana yin shi ne ta'abbudi domin ibada kawai. Aw annahu gairu ma'lumun, aw wa innahu gairu ma'lumul hikma wal illa, ko da ba a san wato hikima ko dalilin da yasa aka yi hakan ba, to kawai kai dai ka bi umarnin manzon Allah, tunda ya ce idan mutum ya ci naman raƙumi ya sake alwala, to wannan biyayya ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka tambayi menene dalili, to kawai kai dai ana buƙatan imani da hakan, ka yadda. Shine ya ce wal mu'minu alaihi an yamtasila amrullahi wa rasuli. Abinda ke ga mumini a nan, idan mutum ya ci naman raƙumi ya sake alwala, to abin da shike shine ya bi umarnin Allah da manzansa, wa illam ya arifil hikima, ko da bai san hikiman da yasa aka ce mutum ya sake alwala idan ya ci naman raƙumi ba. Saboda haka wannan kawai biyayya ake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda shine ya ce idan mutum ya ci naman raƙumi ya sake alwala. Akwai wannan hadisin, shine malam shi ma ya kawo shi a cikin ababen da suke warware alwala. Amma batun cewa wai ai wani sarki ne ya zo da tawagarsa, sai ba a so a tsinka shi a cikin mutane, wane ne wane ne, malam fiƙiu dai suka ta je ka dawo, wai har ya kai ga bai so ya tashi, menene menene, sai aka ce to duk wanda ya ci naman raƙumi ya je ya sake alwala, wai ya yi tusa ne. Wai sai aka ce to duk wanda ke wurin nan in dai har ya ci naman raƙumi a wurin, to ya je sake alwala. Ana ganin ai sarki ai abun kunya ne, Ya tashi ya yi tusa ya je sake alwala. To duk wanda ya ci naman raƙumi ya je sake alwala. Haka dai suka yi ta wasu maganganu. To wannan dai ba dalili ba ne, duk wannan ba haka abun yake ba. Sai malam ya ce aklu lahamil ibli, cin naman raƙumi shi ma yana warware alwala. Sai ya ce fa mata hasala li ahadina shay'un minha, duk lokacin da ɗaya daga cikin wa'annan ababen ya samu ɗayanmu, fa innahu yantaqidu wudu'ahu, lalle alwalansa tana warwarewa. Sannan ya ce warrihu ko da tusa, daga cikin ƙarashin abin akwai tusa. A wannan bugun nawa da na yi karatun akwai tusa. Sai ya ce fa innahu yantaqidu wudu'ahu, lalle alwalansa tana warwarewa idan hakan ya faru da shi. To Allah ya sa mu dace. Amma maganan cin naman raƙumi ɗin nan, malam ya ce indal Hanabila, a wurin wato mazhaban Hanabila ne suke ganin cewa wanda ya ci naman raƙumi ya sake alwala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.